Kaji, ina jin wasu na yin maganganu, ai idan aka raba ƙasa kaza kaza, ba haka suke faɗi ba. Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya, don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun Musulmi, kuma ina magana da yawun 'yan Arewa. Mu a matsayinmu na Musulmi ba mu da buƙatar zama da Inyamurai, ba mu da buƙatar zama da Inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce. Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. Na yi magana a ce wani hate speech, ko ba haka ake cewa ba? Wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi, yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Dokubo Asari ya fito ya ce babu wani Bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo. Ƙarya ake. Me yasa su Fulanin ba su kashe su ba? Me yasa kaɗai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka kulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo. Duk inda ka zauna da shi sai dai ya cuce ka kafin ku zauna lafiya. Wannan yasa ba mu da buƙatar zama da su. Sun cika Kano, sun cika Katsina, ga su a Sokoto, sun cika Abuja, ga su a Naija, ko ina Ibo sun cika, amma su ba ka zama garin su ka zauna lafiya. Mun yi wannan ƙalubale kuma muna ƙara yi. A gwada mana wata kasuwa guda ɗaya wadda aka gina a ƙasashen jihohin Ibo wanda Musulmi ɗaya ke da shago, wanda ɗan Arewa ɗaya ke da shago. Idan akwai, a nuna mana. Muna son a nuna mana wani Musulmi ɗan Arewa da yake zaune a ƙasar Ibo yana zaune lafiya. A nuna mana shi. Kenan babu. Waɗannan mutane, menene amfanin zama da su? Muna kira ga gwamnati a yi tsarin da za a yi don Allah a raba mu da Ibo, a raba mu da Inyamurai, su kama gabansu, mu kama gabanmu, a zauna lafiya. Irin wannan kisa da suke mana, kisan gilla, a nuna mana yaran mu kwance cikin jini, muna cewa mabiya su yi haƙuri. Wallahi akwai radda za mu sako su mu ce ku koya musu hankali. Ƙasar ta daɗe bata watse ba. Idan ku gwamnati ne, sai ku gwada mana a ranar ku gwamnati ne. Kenan akan mu kuke gwada ku gwamnati ne. Wai ana cewa unknown gunmen, unknown gunmen sunan su kenan, yan bindigar da ba a san su ba. Wallahi mu ma muna iya kirkiran yan bindigar da ba a san su ba. Domin me? Abin da aka ce karan bana maganin zoman bana. To kaji, haka karatun yake. Wannan abin da ake yi ana sane. Gwamnonin Ibo, gwamnonin jihohin Ibo suna sane, da gangan suke bari ana kashe mutanenmu. Da gangan, da gangan suke bari, suna sane. Duk wanda ya ce ba sani ba, ƙarya yake yi. Sun sani. Gwamnatin tarayya, tsoronsu kuke ji ko yaya ne? Idan faranmu ya ɓaci, al'amura za su ɓaci, kuma dole mu gamo gaskiya. Ku kuma 'yan Arewa, musamman manyan Arewa waɗanda suke fama da mugun munafurci, wai mutum bai san Allah bane Arrazaku. Wai idan an rabu ba mu da man fetur. Man fetur ɗin me? Menene ko man fetur? Ana magana imani, kana magana man fetur, saboda kai baka san Allah ba. Mu ɗauka ma ba mu da man fetur, sai me? Eh, su kawo man fetur su saida mana, mu mu saida musu akuya, mu saida musu bunsuru, mu saida musu rago, mu saida musu shanu, mu saida musu masara, mu saida musu wake. Ciniki ba haramun bane. Idan Inyamuri zai shigo yankin mu, sai yayi biza. Idan muka kama shi ba biza, mun nakaɗa mai ɗan uban kashi. Wallahi haka za a yi. Ba mu da buƙatar zama da Inyamurai. Kuma ko kun kira mu so 10 kun ja kunnen mu, haka za mu gaya muku. Na san kuna ji na. Mu ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Muna fatan a raba Najeriya, kowa i kama gefensa. Ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Idan ko ba haka ba, ku tsawata musu akan kashe mutanenmu. Wallahi, wallahi, wallahi za mu ɗauki mataki. Amma wallahi ba za a ci gaba haka ba. Yanzu nan bayanin da ake mana a majalisar limamai a nan Lafai ta jihar Naija. Lafai ina ce? Tsakiya arewa ce. Aka samu Inyamuri ya kama yarinya Musulma, ya kai ta ɗaki kwana 3, ya kwalkwala idanunta, ya kwalkwala farjinta, ya ainihin kashe ta, yanke hannunta. Ya jama'a, yanzu don Allah idan aka samu Bahaushe ɗaya Ko musulmi ɗaya a ƙasar Ibo ya kama ɗiyarsu, ya yanke mata idanu, ya mata ta'addanci, ya kuke ganin za a ƙare? Eh, yaro fa aka samu, soyayya suke da yarinya, maimakon ya riƙa lalata da ita, sai ya ga bari ya kawo ta arewa ya musuluntar, sannan ya aure ta, ya mutunta ta, domin wanda ya aure yarka ya mutunta ta. Amma saboda wannan laifin, yau yaron nan yana nan a kulle, manyan arewa sun yi shiru. Mutum ɗaya ne yake bin magana dai wanda muka sani a zahiri, shine Sanata Kabiru Gaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi muka sani, Sanata Kabiru Gaya, shi ke bin maganar wannan yalo ɗin, yana bibiyan me ake yi. Wala Allah akwai wasu wadda ba mu san su ba, amma dai mu sani cewa soyayya ta kai shi, kuma soyayya ba laifi ba ce. Wanda ya kawo mace gidan iyayensa zai aure ta, ya nuna ba mutumin banza ba ne. Amma da yake su mutanen banza ne, sharri suke neman mu da shi, mun ga yadda aka kare. To dai arziki na Allah ne. Kiranmu na ƙarshe, a raba Najeriya. Eh, duk da ma kun ce kowa yana da 'yancin faɗin ra'ayinsa, to ni ma ra'ayina ne a raba Najeriya. Idan ku ma ra'ayinku ne a raba Najeriya, ku ce Allahu Akbar. To ina fata kuna ji, kowa yana so a raba. To kaji, wallahi ina fatan kafin in koma ga Allah in ga ranar da za a tasa ƙeya Inyamurai su yankin su. Wallahi ina fatar kafin in koma ga Allah, Allah ya nuna man wannan rana da za mu tattare Inyamurai, mu tarkato su gaba ɗaya, mu tasa su sai sun tsallake gadar Lakwaja, insha Allah ta'ala. Na magana arziki, arziki nawa ne ne? Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu. Ba mu dogara da wani ba, ga Allah muka dogara. To kaji, to mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da sahabbai Allah da ya halicce su kuma yake azurta su. In dai Allah ya halitta, to kada wannan halittar ta damu, ko tana ƙarƙashin ƙasa, arzikin Allah yana nan zai same ta. To kaji gaskiyar magana. Hatta sara sahabatul kiram abarral ummati quluban, har sai da sahabbai suka zama duk duniya babu wanda ya yi su kyakkyawan zuciya, saboda zuciyar ta samu mai tsafta, ta samu wanki, ta samu karantarwa. Duk inda sahabbai suka je, su ne abarral ummati quluban, sun fi al'umma gaba ɗaya wato ainihin tsarkin zuciya. Wa a'maquha ilman, sun fi ainihin duk al'umma zurfin ilimi. Wa aqalluha takallufan. Ka ji wani karatu? Wa aqalluha takallufan, su suka fi ƙarancin nauyi. Idan kuka zama kuna da abin nan expenses da yawa, to lallai ana samun matsala. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Yanzu zan yi karatu ne da ba ku so. Idan an buga can, mu ma a buga mu. Wani malami ɗaya, kuɗin da ake kashe mishi da Ramadana barna ce kawai, ba daidai ba ne, musamman in aka yi la'akari da halin da musulunci yake ciki. Ana ganewa ai? Akwai malamin da za a tura tafsiri, wallahi sai a kashe miliyan 5, naira miliyan 5. Idan za a biya naira 50,000 50,000 a wata a biya albashin malamin ƙauye, don Allah na shekara nawa za a biya? Wani ya lissafa mana. Naira 50,000 50,000 so 12, sannan so nawa zai shiga miliyan 5? Wani ya lissafa mana. Ashe kaga ba ƙaramin magana ba ce. Sai a ɗauki wannan, a ɗauki mutum guda a kashe masa wannan kuɗin, tare da cewa akwai malamin da zai iya yin wannan tafsirin a garin. Akwai. Ana ganewa ai? Idan ba ku so a faɗi gaskiya, bari a wuce. Abin da ya sa su sahabbai ba su da tsada, sahabbai su ne aƙallu takallufan, mu kuma yanzu mu ne aksaru takallufan. Za ka ga malami ɗaya, ni yana daga cikin abin da ke ɓata man rai fa, ni ban ce wani ba, a ce ga abincin da za mu iya ci na talakawa, tunda mu ma 'ya'yan talakawan ne, dan mun zama malamai ba mu fita daga 'ya'yan talakawa ba. Ga abincin da muka taso muna ci, amma sai a je a sai abinci. Akwai inda muka je mun dawo da awa, aka kai mu wani wuri, aka sai abinci duk plate ɗaya 8,000 a garin nan. Da yake dai ban da ta cewa duk plate ɗaya 8,000, fi sabilillahi, gara a bamu ma 8,000 ɗin mu ci da iyalin. In je in ci garau garau. Dama almajiri ne, na saba cin gajala. Garau garau ya ishe ka malam, duk inda ka ci abincin 1,000 mai kyau ne. Jama'a kuna ganewa? Wannan barna ce. Mun ci wannan abincin 8,000 takwas, mun kai mu 15.
An ba da kuɗi a yi da'awa daga wasu ƙasashe, to ba daidai ba ne a zo ana cin daɗi. Wallahi ba daidai ba ne.
Kuɗin zai shiga shekara 8 da wata 4.
Shekara 8, malami ɗaya ya yi tafsirin Ramadan, an kashe mai albashin wani malami na shekara 8. Wannan ba ɓanna ba ce? Da wata 4. Jama'a, kuna ganewa? To kuma sai aka ce an tura malami 50 ko 100 a haka. Ya kake gana abun? Kowaye haka ba daidai ba ne, kowaye ya yi. An gane yayi? Ko mu ne 'yan Izala, ba daidai muka yi ba. Me ya kamata a gane? Cewa mu rage abin da muke kashewa, musamman ba mu da ƙwazon nema. Ban son faɗin wannan, amma zan faɗi: 'yan Shi'a sun fi mu ƙwazon nema. Za ka ga keke NAPEP an rubuta Bara'a 1, Bara'a 2, Bara'a. Malam, sai ka ga an kai na 3,000. Bi ma'ana suna da keke NAPEP 3,000 yana musu neman kuɗi. Amma da wuya ka ga keke ɗaya na Izala. A yi haƙuri, ban san ƙila nan ko kun kai gare shi ba. Keke NAPEP na Izala. Idan kuma an faɗa, a ce wai an zauna ana zagin malamai.